Mutane da yawa fa suna kallon yaƙin Gabas ta Tsakiya, musamman na Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika, suna ganin shi kamar wani yaƙi ne babba. Kuma Iran ta fi mai da hankali a kansa fiye da ake tunani, sannan hankalinta yana kansa ga baki ɗaya. Kuma ana mugu mugun fafatawa fa. Ban san cewa akwai kuma yaƙin da ya fi na ƙasar Amerika da ƙasar mamaya hatsari da kuma illa ba. Wanda idan ka ɗauki yaƙin da ake tsakanin Iran da ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, yana da sauƙi kaɗan, bai da wahala kamar wanda kuma take fuskanta a yanzu, wanda take yin kisa kuma take samun nasara, ta sa masa ido sosai fiye da sa masa idon da ta yi na ƙasar Amerika da ƙasar mamaya. Amma ga baki ɗayan mu hankalin mu ya koma can ne, ba a tunanin wannan. Jama'a, kun ga wannan hotunan na ƙasa na? Wannan hotunan na ƙasa na ga baki ɗayan su wa'annan da kuke gani shugabannin Kurdawa ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta gama da su a cikin 'yan kwanakin da suka wuce. Wa'annan da kuke gani shugabannin Kurdawa ne wanda suka tattauna da Turawa da kuma ƙasar mamaya wajen yadda za a yi a ba su ƙarfi da makamai, a ba su ƙarfi da makamai, sannan kuma a taimaka musu su yi yunƙuri su juya Jamhuriyar Musulunci da ƙarfin bala'i, da ƙarfin bala'i su rikitar da ita, sannan kuma ƙasar Amerikan ta shigo. Idan suka rikitar da ita, sannan munafukan ƙasashen da kuma ƙasashen da suka sa Jamhuriyar Musulunci a gaba su shiga su kawo ƙarshen yaƙin Jamhuriyar Musulunci gaba gaba ɗaya, su kai ta ƙasa. Wallahi wallahi ba ƙasar Amerikan ce matsalar Jamhuriyar Musulunci ba, 100% akan wa'annan bayan Allah. Wa'annan su ne Kurdawa. Suna da yawan da akalla ba a ƙasar ba sun kusan kai miliyan 30 a ƙasashe guda uku zuwa guda huɗu. Kuma ga baki ɗayan su kansu a haɗe yake, kuma gaba ɗaya ƙasa suke so, kuma ƙasar da suke so, so suke su ebe ta ta ko ta ina su ebe ta. Amma a yanzu ga baki ɗaya an maida musu hankalin su ga baki ɗaya kan Iran. Idan suka yi wannan aikin, za a ba su ƙasar su duk inda suke so su a ba su, za a ba su. Sannan kuma suna da cijewa da dakewa, kuma a cikin yaƙi suke. Duk wanda suke bibiyar sun san su waye Kurdawa. To amma a cikin 'yan kwanakin nan Iran da ta gano su, ta gano irin shirye-shiryen da ake yi, ta gano irin yadda ake so a ba su ƙarfi, wallahi nan take babu dare ba rana, ba a maka bidiyon, ba ma ka muku bidiyon ne. Aiki take yi ba dare ba rana, ta ƙasa da ta sama da ta jirage marasa matuƙa da ta sojoji, bi take tana roƙar ƙasar su yadda kuka san kiyashi, har Allah ba ta nasarar ta kai wa'annan kiyama. Ga sunan, wa'annan su ne shugabannin, ga bature can a wannan ɗinsu. Wannan 'yan watannin baya suka yi wannan zama. Su ne manya-manya jigajigai, amma cikin ikon Allah Iran ya Jamhuriyar Musulunci ta gama da su ga baki ɗaya, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Wai kuna ganin a banza ne ƙasashen musulman nan suka tashi tsaye akan haɗin gwiwa? A banza ne munafukan ƙasashe suka tashi tsaye akan kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iraki? A banza ne? Ai ba a banza ba ne ba. Ai ga baki ɗaya wannan hare-haren da kuke ganin ƙasar American tana yi da kuma sauran munafukan ƙasashe suke kaiwa cikin Iraki, ba a banza ba ne. Saboda mi? Saboda akwai wata katanga da wani shinge da wani setup da suka haɗa, wanda suna ganin cewa idan abun su ya cimma ruwa, za su iya samun nasara fiye da yadda suke kai hari ta sama da ta ƙasa, tunda sun kasa samu ta sama, tun saka samu na ta ƙasa. Sun ba yanda za su je su zuba sojojin su su yi musu aiki, babu. Wa'annan ɗin dai da su za a yi amfani, saboda su suka san jejika, kuma su suka san dutsuna, kuma su suke da juriyar wahala da hawa dutse da komai da komai. Babu wata hanya guda ɗaya da za a samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci sama da wa'annan, tunda ba a samu a cikin gida sai wa'annan. Su kuma suna nan sun watsu, wani ɓangare a Iraki, wani ɓangare a Syria, wani ɓangare a Turkiya, wani ɓangare a Afghanistan, kai wani ɓangare ma har a Pakistan, kuma har Iran din ma duka akwai su, kuma dukkan su a haɗe yake. Kuma a yanzu an samu shawo kan nasu ga baki ɗaya ga aikin da suke so su yi. Kuma suna da yawa, suna da ƙarfi, suna da juriyan da za su yi. Sai dai kawai ƙarancin makamai ne da ba su da shi, amma suka samu lafiyayyen makamai za su yi. Shi yasa Iran ta dage tsaye, ta tahi tsaye a kansu. Cikin kwanan nan take ragargazar su. To wannan ragargazar da suke yi, bayan da za a tsaye da Jamhuriyar Musulunci, babu yadda za a hana ta, an san manufar. Shi yasa aka je aka ɗauko hayan wasu ƙasashe sun haɗa kai za su yi kaza, wasu ma inda ake kai musu hari daban, inda suke kai hari daban. Za ga ana kai hari Iraki, ana waye, ana waye, ana haɗin ƙasashe kaza kaza, duka ba akan kowa ba ne, akan wa'annan ne. Yanzu ba wai magana 'yan Labanan ake ba, ba kuma maganan 'yan Gaza ake ba, ba kuma maganan su wa'annan na kan ruwan ake ba, ba maganar su ake ba, maganar akan wa'annan suke. Idan ba a gama da wannan din ba, wa'annan din su suna nan, ba za a taɓa kayar da su ba. In za a haɗa duniya, ba za a taɓa kayar da wa'annan ƙananan ba. In har ba a samu an kutsa an je an tunkari uwar ba, ba za a samu a gama ba. Shi yasa ga duk hankalinsu ya tashi. Kuma ina tabbatar muku da cewa nan gaba kaɗan ƙasar America ɗin da ƙasar mamaya ɗin za su janye. Yamu yamu ɗin ne za mu zo mu ta kashin junanmu, kashi kuma na fitar na masifa. Yamu yamu ɗin. Shi yasa muke so ku gane yaƙin nan fa ba fa yaƙi ba ne Wanda ba fa yaƙi bane wanda za ku yi tunanin cewa ai musulmi ɗan uwanka musulmi ne ba, ya wuce wannan fa. Yanzu munafukan musulmi da musulmai na gaskiya ne fa, da masu son su fito da gaskiya ne, da kuma masu son su danna gaskiyan ne. Kuma cikin ikon Allah kuna ganewa Allah. To jama'a, zan so in yi wannan ƙarin bayanin ne ba akan komai ba, saboda na ga wasu masu sharhi a arewacin Najeriya suna sharhi akan abin da ma basu ma san da shi ba, wanda suka shiga abin ta sama ta kwanan nan, basu ma san inda yaƙin ya dosa ba. To suna kai mutane inda tunanin mutane bai kai ba, inda kuma abin da suke faɗa ɗin ba haka bane ba, ba su ma san da shi ba. Zan yi bayani ne akan haɗakar da aka samu tsakanin Pakistan da Afghanistan, tsakanin Pakistan da Turkiya da kuma sauran ƙasashen Larabawa nan wajen haɗin gwiwa. Kun san ni a kullum idan zan kawo misali na da kuma bayanai na, musamman akan yankin Gabas Tsakiya, ina ɗauko baya ne. Ina ne baya? Shine tun lokacin da ake fafatawa tsakanin ƙasar mamaya da Gaza kenan. Sannan a cikin ƙasashenmu na musulmi ga baki ɗaya, a wani lokacin wata dama suka bada, kuma wani taku suka yi a cikin daman da suka bada? Sun bada dama ne wajen yadda za a kwantar da faɗan, ko kuma sun ƙara wa faɗan wuta ne, ko kuma sun taimakawa makiya Allah, makiya Annabi ne wajen ganin an raunatar da wanda suke so su kwato yancin su sama da shekara 70 ake musu kisan gilla kuma ake musu mamaya. To idan na ɗauko wannan kaɗai, kuma kuna bibiya na za ku gani. To idan na ɗauko ƙasa na ajiye, na ɗauko ƙasa ta Middle East, na ga a wancan lokacin mi ta yi, duk abin da ta yi, to abin da ta zo da shi sabo a wannan karan shine zai bani ci gaban abin da na hango da shi a baya kenan. Ina fatan kun gane. Zan yi magana akan Turkiya. A lokacin da kuke bibiyan, mutane da yawa suna ɗaukan cewa Turkiya ƙasa ce ta musulmai, kuma tana son musulunci, tana son kishin addinin musulunci. An tana ma ɗaya daga cikin wasu malaman da suke alfahari da ƙasar Turkiya, amma ban da Ali Suwaga. Kun san me yasa? Na sha an kawo muku bidiyoyin sojojin Turkiya, ga suna an kama suna taimaka a ƙasar mamaya a lokacin da ake ragargazar 'yan Gaza. A lokacin da ake ragargazar 'yan Gaza, ni na kawo bidiyon, ga sojojin Turkiya, ga makaman Turkiya, ga komai da komai, ga jirage marasa matuƙa, ga bom na Turkiya, ga sojojin su nan wanda aka kashe. Idan muka ɗauko Pakistan, ita ma kanta na kawo muku bidiyon sojojin Pakistan a cikin ƙasa, a cikin Gaza a wannan lokacin suna taimakawa ƙasar mamaya wajen yaƙar 'yan uwanmu musulmi. Ni na kawo muku bidiyon. Kuma lokacin da dakarun musulunci suka rufe wannan bakin hanyar na ruwa, 'yan Yemen ɗin nan, lokacin da suka rufe, da lokacin da aka rufe wancan ruwan Hormuz ɗin, da aka dai sawa ƙasar mamaya takunkumi ta ko ina, jiragenta ba za su iya wucewa ba ta ko ta ina, suka toshe komai. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku bidiyon zanga-zanga, yanda 'yan ƙasar Turkiyya suke zanga-zangan, suka hana jirage tashi wanda aka ibi mai da makamai da kayan abinci za a kai ƙasar mamaya. Idan kuna bibiyan Ali Suwaga, ni na kawo muku wannan bidiyon, 'yan ƙasar sai suke zanga-zanga. Man da ake amfani da shi ake zuwa ake kashe 'yan Gaza, a ƙasar Turkiyya ake ɗauka. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka yi sulhu, a lokacin da jamhuriyar musulunci ta rufe Hormuz, a wannan lokacin ƙasar Pakistan ta roƙi a bar mata wasu jiragen ta guda tara su wuce. Lokacin nan suna wucewa, kun san ina suka kai kayan? Ƙasar mamaya suka wannan jiragen na mai da kayayyakin abinci da mamamai da kayayyakin abinci, kayan masarufi, ƙasar mamaya dare suka je suka kai wannan kayan abincin. Idan kuna tunawa, a yanzu tun da aka dawo yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar mamaya da Gaza, a cikin 'yan kwanakin nan da ake magana cewa dakarun musulunci na Hamas za su ajiye makamai, an kashe Falasɗinawa sama da 375. 375. Ɗan harin da muke kawo muku, an kai a kashe 20, 30, 40 a cikin 'yan watannin nan, abin da bai wuce ƙasa da wata ɗaya ba, an kashe sama da mutum 330 75 a cikin 'yan kwanakin nan, a daidai lokacin da ita kanta Turkiyya ɗin tana gaba-gaba wajen yin sulhu tsakanin ƙasar mamaya da 'yan Gaza, amma ba su hana a kai wannan hare-haren ba. Ita Pakistan ita ma tana gaba da gaba gaba wajen cewa a bar musu Gaza, su za su kare Gaza, amma ba su kare a kai musu hare-hare ba, ba tare da 'yan Gazan kuma sun kai wa ƙasar mamayan harin ba. Sannan idan kuna tunawa, duk yadda aka yi aka samu lagon dakarun musulunci na Gaza da kuma ƙoƙarin a toshe musu taimako kar ya shiga domin su samu ƙarfin da za su yaƙi ƙasar mamaya da taimakon abinci da a rufe musu abinci. Kar ku manta, zagayen ƙasashen nan gabaki ɗaya ƙasashen musulmi ne. Sai ta kai ta kawo 'yan Gaza sun ɗauki sama da wata 3 daidai da hubus biredi ba a bari ya shiga ba, yunwa ce take kashe su. Ga Masar a gefen su, ga Jordan, ga sauran ƙasashen musulman nan, haka suka ja baki sai abin da ƙasar mamaya ta yi. Akwai Turkiya, akwai Pakistan fa, suna ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari da su a duniyar musulunci, amma haka 'yan Gaza suka dinga mutuwa sai abin da ƙasar mamaya take sannan tana wucewa. Sai yanzu ne kawai sai an zo an haɗa haɗaka, ana cewa ai musulmai sun haɗa haɗaka, sai ku yi tunanin cewa wai an zo ne don a ƙara musulunci, an zo ne don a kare musulunci.
An zo ne dan a kare kaza. Bari ku gani, an zo ne dan a danna gaskiya, kar a bari abin da aka danne mana shekara da shekaru da nuna mana gaskiya, kar a bari su fito da gane musulmai na gaske da kuma munafukan musulmai. Sun zo ne su yi jihadi domin kar asirin su ya tonu, kuma bi iznillahi sai asirin su ya tonu. Amma kun zo ku ɗauko wannan, ku ɗauko wannan, ku ɗauko wannan. Ya kamata ku dinga ɗauko baya. Me ya aka amfanin kai? Ku dinga ɗauko baya. Idan mutum na gari ne, a baya za mu gan shi. Idan na banza ne, a baya za mu gan shi. Ba wai a yanzu da za a zo a dinga kaza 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 ba. Ku gane da Allah.
Ni yanzu in zama gwamnan Katsina, na gaya ma, duk wani wanda ba musulmi ba sai na kore shi a aikin gwamnati. Na ɗauki yaran mu. Kuma duk wani banki da yake Katsina ko wani kamfani da yake Katsina, tun daga ko menene, daga 06 zuwa 002 yan zuwa ƙasan nan, duk sai ka ɗauki indigene. Duk inda ba ɗan Katsina ba ne sai na kore shi, ko ka tashi ka bar mana jiha. Tunda haka ka'ida ta ce. Yanzu da gwamnoninmu na arewa duk za su yi haka, su ce duk bankuna da kamfanonin da suke arewa da menene, tun daga level 1 zuwa 6 sai indigene, wallahi kowace sai yanzu su samu wa saurayi miliyan aiki. Amma ba za su yi, tsoron su suke ji. Mu gwamnonin namu ba su ba iya magana.
To, Sheikh.
Mutanen mu wani lokaci suna da matsala, wallahi suna da matsala. Mutanen mu ba sa tsaya su fuskanci rayuwa kuma su fuskanci mutum. Yau shi kwana 3 da yin bidiyon wannan malamin, amma bidiyoyin shi na ga suna trending, mutane sai zagin sa suke ta yi, wanda ba su fahimci inda ya dosa ba. Amma ni na fahimci inda ya dosa. Wannan malamin, na rantse da Allah, ko ni ne, illa iyaka abin da zan yi kenan. Ko ni ne na samu takarar shugaban kasa ko kuma gwamna, abin da zan fara yi kenan. Ya kuna ganin abu ra'ayi aini a faranti, kun san da abu, kuma ku zo ku dinga dannewa kuna boyewa fa. Shi fa malamin nan ba fa yayi abun nan ne wai dan aqidanci ba, ko kuma dan matsalar kabilanci ba, ko kabilanci na addini ko kuma aqidanci ba, dan haka yayi shi ba fa. Yana yin shi ne don kusan kanku, kusan kuma ku suwaye ku, kusan kuma ya yankin ku yake. Sai kun fara koshi sannan ku ba na waje. Shikenan, dan gwamna ya ɗauki duk wani abu ci ya fa indigene, in ba dan indigene ɗin ƙasar ba, ba zai ɗauki wannan ba, ba zai ɗauki kowa aiki ba. Idan aka ce indigene, ana nufin cewa ko da kiristan ne, in dai a cikin jiha yake, to sai ya samu aiki sannan na barra zai samu aiki. Sai na cikin gida ya samu aiki sannan sai na cikin gida ya ƙoshi sannan na barra zai samu aiki. Bai ce wai ni musulmi ne sai na ɗauki duka musulmai ba, a'a. Kuma musulman ma sai ya zo ya bambanta, ce sai na ɗauki ainihin ɗan jihar Katsina, indigene ɗin Katsina, indigene ɗin Katsina. Kun ga it means ya cire Kano, ya cire Borno, ya cire Lagos kenan, ya cire a cikin jihohin mu duk ya cire, ya ce sai na gida ya ƙoshi. Kuma a tsarin gaskiya abin da ya kamata a yi kenan, abin da ya kamata a yi kenan. Amma babu yanda za a yi na cikin gida bai ƙoshi ba ka je ka diga ba na waje. Su ma wa'ancan idan suka yi koyi irin na wa'annan, irin shi ne yadda gwamnan nan ya faɗa, kuna ga za su samu matsalar rashin aiki a garin su har su taso su zo nan garin neman aiki? Su ma wa'ancan sadin idan suka ce sai dole na indigene ɗin gida ya samu aiki, su ma wa'ancan ɗin kuna ga wannan zai shigo nan neman kuɗi ne? A ba zai shigo ba ai. Wannan malamin yana magana ne akan abin da yake faruwa yanzu. Ɗauko kudancin Najeriya ka gani. Na rantse da Allah, kudancin Najeriya ka je neman aiki ka gani, idan kaga kai dan arewa ka samu aiki, sai dai kaskantaccen aiki. Amma idan aiki mai lafiya ne kamar yadda suke zuwa arewaci suna samu, wallahi sai dan ainihin dan ƙasar, sai ainihin dan garin, sai ainihin dan garin ya samu, sannan aiki mara kyau mara kyau, sannan ya ku bayi ku samu, ya ku bayi ku samu. Yanzu in ɗauko maka jihar Kano kaɗai, ka je ka duba Challawa, kamfanukan da suke cikin Challawa, irin kamfanin mata su fatotin nan, irin su Mamu da Agur, irin kamfanin su Roba, ka shiga kamfanin Coca Cola, ka je Sharaɗa, ka je ka ɗauko wannan kamfanin nukan. Na rantse da girman Allah, ma'aikatan da suke cikin wannan kamfanin nukan majoritin su ba ainihin 'yan cikin garin Kano bane. Majoritin su kama idan ka samu 'yan cikin garin Kano kuma, sai dai ka je ka same suna aikin wahala. Kuma shi ma a cikin masu aikin wahala na, a cikin kaso 10 da wuya ka samu 'yan Kano mutum uku a ciki. Sauran duka 'yan Adamawa ne, Jos ne, ina ne, ina ne, duk su ne suka zo suka taru a cikin Kano. Ka je ka duba gani, ka je ka shiga Challawa ka gani. Duk wani aiki mai kyau a cikin Challawa na kamfanin Coca-Cola zaka samu Yarabawa ne, 'yan kudu ne ma su ne manya-manya a gurin. Idan ka ga aiki na wahala, to sannan sai ka samu 'yan cikin Kano a gurin. Kuma duk lokacin da ka je ka samu, na rantse da Allah, an kai dan aini, idan mutum ɗaya ya samu dan can ya samu matsayin supervisor ko kuma ya samu wani matsayi a cikin kamfani, zaka ga idan dan Adamawa ne ba wanda zai fa ɗauka. Kai dan Adamawa kana zuwa kawai in ka ce mai ni dan Adamawa ne, sai ya ɗauke ka, bai ɗauki dan Kano ba. Ka je ka gani. To uwa uba wannan kudancin mu fa kenan, kudancin mu a arewacin mu fa kenan. To ina da ka shiga kudu, ina da ka shiga kudu, ka je ka duba kamfanin kudu ka gani. In kai dan arewa ne, ɗaukan ka ma aiki ba a yi. Amma mutumin nan ya kawo tsarin da 'yan jiha za su samu 'yan aiki wanda ba zai yi ma su je wani guri neman kuɗi ba, sai kun ci kun ƙoshi. Yanda ya ɗauki tsarin nan, in duk gwamnoninmu suka ɗauki irin wannan tsarin, gaya mun waye zai je neman kuɗi Lagos ko wani gari? Waye zai je?
A duba ƙananan ma'aikatu a gani ya suwaye ne akai, suwaye kai. Idan kai ba ɗan jiha ba ne, ba ɗan state ba ne, a kore ka, ka je state ɗin ka ɗauke ka aiki mana. Su ma su yi irin wannan ka gani. Idan zaka dinga ganin ana zuwa Lagos, ana zuwa, ana fita, ana barin Najeriya, amma sai ka zo ka samu dan kai ga yan garin nan, dan wani gari ya zo ya fi dan gari, kuma a hakan ma shi jawo sai ga mutum ya samu aiki, yana ɗauko ɗan ƙauyukan su ya kira kowa da kowa yana sashi aiki, kai ɗan idin baka samu ba. Malam yana magana akan ƙasa, akan yadda za a ci gaba, akan yadda jihohi suka ci gaba, akan yadda duniya ta ci gaba, amma ba kwa ganewa. Idan ka bar Najeriya da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ka zo ka shigo ƙasashen Laraba ka gani. Na rantsa da girman Allah, shago baka suka zo kama shi kai da kanka ba, sai dai ka je ka samu Balarabe dan ƙasa ya kama maka shagon nan. Saboda mi? Saboda dai ya zama ogan ka, ya ci wani abu a jikinka. Duk wani abin da kake gani muna yi a nan, majority ƙasashen Larabawa, wallahi kai baka isa ka je kama shi face to face a bakin gwamnati ba, sai ka hada da dan ƙasa, ko kai waye ne. Saboda mi? Saboda dai ya ci wani abin a jikinka, shi dai ya zamto shi ma yana da aiki, yana karuwa a tattare da kai. Abin da yake faruwa a duniya ga baki ɗaya kenan, amma kun zo kuna cewa wai kabilanci ne, a addini ne, ai kaza. Shi ba magana kabilanci yake ba, yana maganar cewa gida ya fara ƙoshi sannan waje ya ƙoshi. Yan Maiduguri su yi, yan Kano su yi, yan Adamawa su yi, yan Jigawa su yi, yan Jos su yi, yan ina su yi, kowa ya nema wa kansa aiki, sai gida ya ƙoshi sannan a ɗauko ne waje. Kaga in wannan talaucin za mu yi shi. Idan zaka dinga ganin wannan a Lagos, wannan a Kano, wannan a Algeria, wannan a Libya, za ka gani? Ba za ka gani ba. Amma yana magana yanda ya kamata a ci gaba. Kuma wannan abin da yake faruwa a kudancin mu kenan, abin da yake faruwa a wasu jihohin mu na arewacin Najeriya kenan, amma duk kun zo kun ɓoye kuna ɗaura masa laifi. Ku yi tsoron Allah da Allah.
Dama, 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 dama ta samu. Ina al'umman Gwange Sabon Layi gaba ɗaya? Dama ta samu, da matasanmu da yaranmu da manyanmu. Dama ne ta samu, hanya ne ta samu akan tafiya Isra'il. Muna neman jama'a, duk wanda zai tafi Isra'il, da mu masa hanya akan tafiya Isra'il. Dama ne ta samu. In abun alkhairi ya same ka, aka ce ka gayyace yan uwanka. To mu dai mun fito mun faɗa muku, tafiya Isra'il ne, dama ne ta samu. A wata abin da muke ba da a wata, mai gidan mu, abin da ake ba da a wata, ana ba da naira miliyan 1 ne da naira 100,000 in za ka je. Kuma in ka je, su za su ɗau nauyin abincinka, su za su ɗau nauyin cinka da shanka, su za su ɗau nauyin wajen kwananka. To salama jama'a, salamu alaikum.
Wato jama'a, an min sharing ɗin account ɗin wannan gayan ne da kuma aikin da yake yi. Sai na bibiya account ɗin kuma na ɗan yi bincike, na gano eh, abin da gaske ne. Ni abin da ya ban mamaki shine, na rantse da girman Allah, idan baka yi wasa ba, talauci, talauci, idan baka yi wasa ka riƙe Allah, ka riƙe gaskiya ba, in baka yi wasa ba, talauci shi zai kai ga matasanmu cikin halaka. Matasanmu, musamman yan arewacin Najeriya, musamman a wannan kadamin da ake ciki, matashi zai ga shi a duniyar nan in dai bai yi kuɗi ba, kawai an riga an gama da shi. To na rantse da Allah, zaka je ka kashe kanka, kai baka samu kuɗin ba, kuma kai ka kashe kan naka, sannan kuma ka je ka mutu, Allah ya saka cikin wutar jahannama. Jama'a fa yanzu abin tun ana ɓoye-ɓoye ana bin mu ana cewa za a ba mu kuɗi mu yi hanya, mun fito mun kawo muku bidiyoyi. Tun ana ɓoye-ɓoye, yanzu an fito da abin firinkili. Kawai ba abin da ake buƙata a duniyar nan irin matasa. Kuma za a yi ƙoƙarin matasa kowane irin hali ne dai a samu a kai su ga halaka, inda na farko ba su taimaka a ƙasarsu ba, na biyu ba su taimaka a iyayensu ba, na uku kuma ba su taimaka wa addininsu ba. Yau gashi nan a cikin Maiduguri, a Gwange Sabon Layi, an samu inda suke yin hanya kaɗai. Kawai burinsu da buƙatarsu ka yadda. Idan ka yadda za a ɗauke ka, baka da matsalar kuɗin jirgi, baka da matsalar kuɗin kashewa, baka da matsalar komai. Za a kai ka ne, idan an kai kuma ga albashin da za a baka duk wata, naira 1,100,000, wanda a ka'ida, na rantse da Allah, ya fi ƙarfin miliyan 7. Su suke cinye sauran. Amma a haka mutane suke tafiya, a haka mutane suke tafiya a sirrance. Kawai ka je ka yi kuɗi, a je a baka kaki, a baka bindiga, a je a haɗa ka dakarun Allah su kashe ka, kuma sun kashe banza, sun kashe banza. Wannan iya abin da ya fito yanzu kenan fa. Yanzu wannan bawan Allah da yake cikin Maiduguri, da a ce hanya yake yi, yana yi wa mutane hanya, ana cewa ana kai mutum Iran ko kuma Rasha ko kuma North Korea, na rantse da Allah, cikin dare za a zo a tafi da shi, a tafi da DSS, za su ce mai dan ta'adda ne. Amma haga hankalin shi kwance, account ɗin shi, hankalin shi a kwance yake ba da sanarwa, kuma matasa suke zuwa kuma suke rububun tafiya. Ka je a kashe ka a banza, ko sati ba za ka yi ban ka sauka a ƙasar mamaya. Kuma sai mu ja baki mu shiru, saboda kawai kana cikin talauci, shugabannin ku sun sa ku cikin talauci. Daman hanyar da suke so su kai ku kenan. Duk wannan talaucin da wannan tashin hankalin da aka samu a arewacin Najeriya, duka manufar gata nan, amfani ake so a yi da mu. Wannan abin da ya fito ba ya fito fili fa kenan.
Banda sauran ƙasashen da babu musulman mu a ciki, kamar irin su Uganda, su Kenya, su sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya, su Kenya, su Uganda da su wannan ƙasashen gabaki ɗaya, su kan daman furinkili zaka je ka rubuta a tashi a tafi da kai. Furinkili yanda ka san garke haka suke tafiya. Kuma haka ake dawo musu da gawakin su. Kai baka ci kuɗin ba, amma wannan. To ya kamata al'umma su sa ido, kuma ya kamata jama'a, ko da ke ya kamata al'umma sha ido, kuma ya kamata kowa idan ka san kana da matashin da ya kai shekara 20 ko sha, ka sa masa ido. Idan ka tabbatar da cewa ga inda zai je, sannan ka bar shi ya tafi. Wasu suna cewa za su je wani guri ne da sunan tafiya wani guri, wallahi ta wani gurin ƙarfi da yaji da zafin talauci yake sa suke zuwa inda ake zuwa a halakar da su. Ku kiyaye sosai. Yanzu wannan abin ya yaɗu, kowa ƙoƙarin haɗa jakan mutane yake, kowane ɓangare, kowa ta gwamnatan ne, ta sirratan ne. Wannan fa banda ta hanyar gwamnati. Ta hanyar gwamnati kan gashi da dama sani ne kawai za a yi, sai dai a tura muku sojojinku. Wannan ta ɓoye ne, idan kana buƙata za a zo a ɗauke ka a kai ka ɗin. Yanzu abin da yake faruwa a duniya kenan ta ko ta ina. Europe suna neman nasu, yankin Larabawa suna neman nasu, munafukan Larabawa suna neman nasu, yan ƙaryan jihadi suna jan nasu, kuma su kansu ƙasar mamaye ma suna jan nasu. Kuma duka abin ba akan komai ba ne, akan dai addinin Allah ne kawai da ake so a ga an karya shi. Akan addinin Allah ne da ake so a ga an karya shi. Yau gashi nan, saboda miliyan 1 da dubu 100 kana karwar jiki za a zo a kai ka. Kana zuwa an kai ka shikenan, ana kai ka Haifa ko kuma an kai ka Tel Aviv, kawai ba abin da za a baka sai kaki, sai bindigu. A je a haɗa ka, a je a kashe ka, an kashe banza, kuma ba abin da za a yi. Ku kiyaye.
Kun shi Babarbare ne. Shi bayan Babarbare nan son saboda Babarbare wannan shi kadai ne a kasan su bare haka suna faɗa. Amma gashi Babarbare ya yi aiki, ya sa mutane an ce wani ma ya faɗa. Wani shi ba wani abu ba. Kashim Shettima ya zama vice president wannan wai bai san amfani sa ba. Shi din meye ne tukuna zai san amfanin Kashim Shettima? Shi waye ne?
Dan kasa mana da yake da haƙƙi a
Dan kasa din meye ne? Kashim Shettima abin da yayi ɗin nan ya je mana ya gani.
Wato jama'a, alhamdulillah, sako ya isa. Sako ya kai inda muke so ya kai, kuma yanzu ne za mu fara fatattaka. Yanzu ne za mu yi fatattaka, mu nuna mutane, mu nuna duniya gaskiyar al'amari. Wallahi tallahi, ba wai ni kaɗai ba, duk ɗan Maiduguri, na rantse da girman Allah, bai san amfanin Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ba. Wallahi bai san sa ba. Duk wani kai ɗan arewacin Najeriya, wallahi babu wani abin da zaka je ka ɗauko na ci gaban matasa, na ci gaban matasa na arewacin Najeriya. Kai bar na arewacin Najeriya, ka dawo ma'aifarsa, ka dawo ma'aifarsa inda aka haife sa, wani ci gaba da wani abin da ya yi wa matasan Maiduguri wanda za su duba su ce eh, mataimakin shugaban ƙasa a matsayin na mataimakin shugaban ƙasa ya yi mana shi, wallahi babu shi a arewacin Najeriya. Fi sabilillahi, shikenan a rayuwa, shikenan ku a rayuwarku kawai sai dai a ce ai mataimakin shugaban ƙasa saboda yana da kabila kaza, shikenan ya riga ya biya. Daidai lokacin da amma maganin da ake so a yi a ga babu shi ma a yankin naku, kullum abin ci gaba yake, bai kawo ƙarshen shi ba. Shine ci gaba? Wannan shine ci gaba? Kana tare da maciji yana cizon ka, kunama tana harbin ka, bai ma maganin wannan macijin ko kuma wannan maganin kunamar ba, asali ma ƙara hura wuta yake, yana ƙara tura ka, kuma alhalin kana cewa eh, namu namu ne, kabilan mu ne, yaran mu ne, bayan da za mu miki namu. Nakan da yake kashe ka shine kai bayan da zaka ka kishi. Irin wannan abin shine yake hana mu ci gaba. Irin wannan abin shine yake wulakantar da mu, yake sawa ba za mu je ko ina ba, kullun a guri ɗaya za mu ƙare. Saboda mi? Wanda kuka yarda da su, kuka ba su amana, su kuma sun riga sun sayar da ku. Su kuma sun riga sun sayar da ku, ba ta ku suke ba, ba su ma damu da ku ba, da ku mutu, da ku ci, da kar ku ci, da ku sha, da kar ku sha, da a kashe ku, da a muku komai, ku ba babu ruwansu, sai abin da suka ga dama. Sai abin da suka ga dama, sai abin da suka ga dama. Kuma duk abin da suka yi ɗin nan fa, ku a wajen ku abu ne mai kyau. A wajen ku abu ne mai kyau, eh, abin alfahari ne. Me alfahari a nan bayan baka kawo danginka da ƙasarka da yankinka sauƙi ba da zaman lafiya? Me amfanin wannan? Ka zo ka yi gwamna sama da shekara 8, ka zo ka ba Zulum ya sama da shekara 8, gashi yanzu za ku zo ku ɗaura wani. Har yanzu matsalar Maiduguri jiya yau, har yanzu jiya yau, har yanzu yanka kai ake, ana yanka shi ta baya, har yanzu harbi ake, har yanzu satar mutane ake. Yanzu ba ma maganar satar ba ma, ta kai ta kawo idan an sata ɗin ma ku za ku ba da kuɗin, za ku je ku tatso kuɗi a federal government, ku zo ku ba 'yan ta'adda ɗin, ku ci wannan ya yaga, wannan ya yaga, wannan ya yaga, je kai wa 'yan ta'adda ɗin su ƙara zuwa su gina kansu, sannan kuma zo su ci gaba da satar mutane. Alhalin ba ƙoƙarin za a yi a yaƙe su ba. Yanzu abin ya zama kasuwanci, tun ana ɓoyewa, ana ɓoyewa, ana ɓoyewa, yanzu abin ya fito fili, ya fito fili. Yau ɗan Maiduguri bai isa je yi noma a jeji ba. Yau ɗan Maiduguri bai isa je yi kasuwanci ba. Yau ɗan Maiduguri bai isa je kama kifi ba. Yau ɗan Maiduguri, duk wani abin da kuka san cewa na ci gaba ne a Maiduguri, an riga an kulle shi, an sa kwaɗo an ɗaure tamau.
Tabau in kaga kayi arziki a Maiduguri ko kuma kayi noma ko kuma ka samu wani abin da zaka rufa kanka a Maiduguri, sai dai idan ka fice ka bar Maiduguri. A garin da muke da mataimakin shugaban ƙasa mai daraja ta biyu, a garin da muke da mataimakin shugaban ƙasa, dan Allah ka je ka duba yan uwan Bola Ahmed Tinubu, ka je ka duba wanda Bola Ahmed Tinubu ya jawo ya ba su mukami, ka je ka duba ƙauyensu ko kuma ka duba garinsu ko kuma ka duba danginsu ko kuma ka duba 'yan garinsu ko state ɗinsu, ka ga yadda suke ba da aiki, suke ba da hanyoyi ta ko ta ina. Ka je ka duba ka gani. Shikenan ku a rayuwarku mutum ko kashe ku yake, ai tunda naku ne, naku ne, ku kun yadda a haka. Shikenan ka je ka ci ba wani abu na ci gaba na karuwa, a haka za a ci gaba da tafiya. Ya kamata mu canja, ya kamata mu gane ko arde ne kai ko kiristan ne ya zo ce zai kawo maka zaman lafiya, ya kawo maka ci gaba, wallahi al'azim ka zaɓe shi, yafi wannan nakan da kake cewa ai naka naka ne, ya fi shi so dubu. Ko wanda ba musulmi ba ne wallahi, ko wanda ma ba ma dan yankin ka ba ne, ba addinin ka ba ne, in dai burin shi zaman lafiya da ci gaban ƙasa ne, wallahi fi maka dan uwanka. Dan uwan da zai hana ka noma, dan uwan da yana kallo ana sace ka, dan uwan da yana kallo ana kashe ka, dan uwan da yana kallo yana kuma ba abin da zai iya yi.